Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa cikin wannan labari namu. Mai suna Sara da Sassaƙa, kashi na 7. Wanda marubuciya Zainab Rashidat Usman ta rubuta. Kusan wuni Zuhura ta yi a gidansu, sai misalin ƙarfe 2:30 na azahar ta yi nufin komawa gidanta. Har ta ɗauki gyalenta ta fito suka haɗu da mahaifinta Alhaji Tanimu. Ya dawo daga kasuwa. Komawa Zuhura ta yi ta zauna tare da gaishe da mahaifinta. Cikin sakin fuska ya amsa ya ce, ya mai gidan naki, yana lafiya? Ta ce yana lafiya baba, ya yi kyau. Ki ci gaba da haƙuri domin shi zaman aure dole sai da haƙuri, wata rana za a saɓa, wata rana kuma za a zauna daidai. Kullum ina gaya miki ki yi wa mijinki biyayya, yi bari yi na yi bari na bari. Ki kyautata wa ‘yan uwansa, ki yi wa iyayensa biyayya kamar yadda za ki mana. Ki ba wa mijinki haƙƙinsa da ke kanki. Wannan shi ake kira da zaman aure, kuma ba zan taɓa gajiya da tunatar da ke su ba. Harara Umma ta doka Alhaji Tanimu cikin tsawa ta ce, haba Alhaji, ya kullum yarinyar nan ta zo gidan nan sai ka yi ta ce mata ta bi mijinki, ta bi iyayensa. Ai ko hadda ce ya kamata a ce ta haddace. Ke Zuhura, tashi ki yi tafiyar ki dalla. Girgiza kansa Alhaji Tanimu ya ce, halinki ne ba na so ta ɗauka domin sam ke ba ki da kyawun hali. Ni kaina ina zaune da ke ne albarkacin 'ya'yan da ke tsakaninmu, da ba don haka ba wallahi da mun daɗe da rabuwa. Sannan su mazan yanzu mazan zamani ne, ba za su iya haƙurin da mu mazan da muka yi ba. Mama na, ki je ki ci gaba da yi wa mijinki biyayya, Allah ya miki albarka. Sunkuyar da kanta Zuhura ta yi kamar mutuniyar kirki ta ce, amin baba, kullum ina kwatanta abin da kake faɗa min, babu wata matsala da ke tsakanina da mijina, ko ‘yan uwansa suna so na ina son su. Tsaki Umma ta ja tare da tashi ta bar wajen. Masha Allah, Allah ya miki albarka. Hannunsa ya sa a cikin aljihunsa ya ɗauko wata tsohuwar 500 ya ce, ungo karɓi wannan, ko a daidaita sahu kya hau. Kallon baba ta yi ta ce, a'a baba, da motata na zo. Ba na buƙatar kuɗi. Bag ɗinta ita ma ta buɗe ta ɗauko 10,000 ta ce, ga wannan baba. Zuhura, ba ki gajiya da hidima da mu? Jiya ma fa na ga kayan abincin da mijinki ya aiko mana. Ki mana godiya kafin Allah ya sa mu haɗu da shi. Da to Zuhura ta amsa tare da masa sallama ta fice. Direct gidan su Kabir Zuhura ta wuce, da sallama ta shiga falon nasu. Nana da Hasina ta samu zaune suna kallo. Ɗago kanta Nana ta ce, sannu da zuwa Anty Zuhura, ki zauna ga waje. Yauwa sannu, amma ba zama ba ne ya kawo ni, na zo ne ɗaukar Jiniyo na mayar da shi inda aka ɗauko shi. Tsaki Hasina ta ja ta ce, aikin banza kawai, ke ma dai Nana aikin yi ne da bai ishe ki ba, har kika tsaya nuna wannan abin karamci. Ni dai ina da aikin yi, kin ga tafiyata. Ita ma Zuhura tsaki ta yi sannan ta ce, ƙaramar mara kunya, da ki tsaya mana ki ga yadda zan ci ubanki. Mama da tun ɗazu take tsaye a bakin kicin tana jin ɗiba albarkar da Zuhura take yi. Ta ƙaraso ta ɗauke Zuhura da kyawawan marika har uku. Sai da Zuhura ta ga taurari dafa fuskarta ta yi tare da ɗagowa ta kalli mama. Nuna ta da yatsa mama ta yi ta ce, Alhaji kike zagi a cikin gidan nan? Har kina da bakin da za ki shigo gidan nan? Ki ce za ki zagi ubanta? Idan kina da kunya a idonki, ko me Hasina ta miki ba za ki zagi ubanta ba. Domin kuwa komai tsiya surukinki ne, uban mijinki. Kin zo karɓar Jiniyo ko da ke sanda aka auro ki da Jiniyo kika taho daga gidan naku, to bari ki ji na gaya miki, ko shi uban Jiniyo bai isa ya karɓe shi a hannuna ba, bare kuma ke. Idan ba ki sani ba ki sani, ba na ƙaunar ki a bisa dole da kuma ƙaddara ya sa Kabir ya aure ki, domin na san babu ta inda za a ce 'ya'yan Hauwa suna da tarbiyya. Na fi ki sanin wace ce uwarki, a tafin hannuna take. Jiniyo kuma ba zai ƙara kwana a wancan lalataccen gidan uban naki ba, gidan da babu tarbiyya a cikinsa. Ki je ki sa mijin naki ya zo ya ɗaukar miki shi.
Momi Sara da tun ɗazu take jiyo hayaniya ya sa ta fitowa da sauri, kusan tare suka fito da Mami tana riƙe da hannun Jiniyo. "Maman Kabir, lafiya nake jin hayaniya?" cewar Momi Sara. "Zuhura, yaushe kika zo gidan nan?" Mama ce ta ce tun ɗazu ta zo tana mana ɗiban albarka. Wai ta zo tafiya da Jiniyo har da cewa za ta ci uban Hasina. Zaro ido Momi Sara ta yi tare da jin daɗi a cikin zuciyarta. Ta dai ci uban naku tunda ɗanki ya hana zaman lafiya, ke ma ai ga matarsa ta hana ki zama ƙalau, ke ma ki ji yanda nake ji a raina. Amma a fili cewa ta yi, "Haba ke kuwa Zora, wannan fa surukarki ce kike yi wa rashin kunya, ki gyara halinki Zora. Wannan ba kya abu mai kyau, ai nan ma gidan uban Jiniyo ne." Juyawa Zora ta yi ta ficewarta daga gidan, sai ta ji muryar Jiniyo yana cewa, "Ummi, ki ce wa Daddy ya kawo min keken da ya ce idan na zo na ɗaya a ajinmu zai saya min, ki ce masa ni ne first class." Tsaki Zora ta ja, ita a tunaninta Jiniyo cewa zai biyo ta. Ficewa ta yi ba tare da ta tanka mashi ba. Ita ma mama komawa kicin ta yi ta ci gaba da aikinta, yayin da Momi Sara ta koma ɗaki tana dariyar mugunta. Misalin ƙarfe 10:30 Kabir ya shigo cikin gidan, bai tsaya neman Zuhura ba domin ba shi da time yanzu. Fita zai ƙara yi, za su je gidan Hajiya Hindatu bincike. Wanka ya tare da shiryawa, ƙananan kaya ya sa. Sau ciki ya tsuguna ya ɗaura tare da soka ƙaramar bindigarsa a cikin takalmi yayin da ya riƙe ɗaya a hannunsa. 11 daidai ya bar gidan. Ita kuwa Zuhura tana can bedroom ɗinta tana zaman jiransa, domin kuwa yau za ta nuna masa iyakarsa a gare ta. Kamar yadda iyayensa suka zagi nata iyayen gabanta, haka ita ma za ta zagi nasa iyayen a gaban shi. Babu kowa a ƙofar gidan Hajiya Hindatu, da alama dai ma kamar gidan a rufe yake. Sai da suka bar wajen suka tabbatar da a rufen yake. Kallon Nazir da Ibrahim da kuma ya ce ɗaya ya tsaya a nan, ɗaya kuma ya yi gefen can, ɗaya ya tsaya ya yi gefen can, sai kuma Kamal da kai da Mustapha da Ɗanladi za mu haura mu shiga cikin gidan. Ya juya ya ce kai kuma Kamal da kai da Mustapha da Ɗanladi za mu haura mu shiga cikin gidan. Fara haurawa Kamal ya yi, sai wannan munafikin hukuma ya biyo ka, wato Sajan Umar. Ka tabbata ka yi setting ɗinsa da bindiga kafin ya hauro. Idan ya yi ƙoƙarin guduwa na baka izinin ka ɗauke shi da bindiga. Bayan sun gama haurawa ne suka nufi ɗakin nata, shi ma dai still a rufe. Dafe kansa Kabir ya ce ina za mu sami ko ƙusa ne mu buɗe ɗakin nan da shi? Mustapha ne ya ce akwai a wajena oga. Karɓa Kabir ya yi tare da ƙoƙarin buɗe ɗakin, cikin ikon Allah kuma ɗakin ya buɗu. Bincike suke a ɗakin domin suna buƙatar ko ba su same ta ba su samu wani shaidar da za su iya gane ta da shi. Bedroom ɗinta Kabir ya shiga, babu inda bai bincika ba bai ga komai wanda zai taimaka masa a bincikensu ba. Hankalin Kabir ne ya kai kan wani ɗan ƙaramin hoton Hajiya Hindatu da Momi Sara da ke kife, wajen hoton ya nufa. Har ya sunkuya zai ɗago hoton ya ji muryar Kamal na ƙwala masa kira a falo. Fasa ɗaukar hoton ya yi ya nufi falon. Wani ƙaramin hoto na Hajiya Hindatu ita kaɗai tana murmushi Kamal ya miƙa Kabir. Karɓa Kabir ya yi tare da ƙarewa hoton kallo. Ƙara zirawa hoton ido ya yi sakamakon hango dantsen hannun Hajiya Hindatu da ya yi an yi zanen cinnaka. A gefe kuma wani ɗan ƙaramin rubutu wanda sai ka nutsu sosai za ka gane me aka rubuta. Group aka rubuta a rubuce a jiki. Murmushi Kabir ya ce mun samu shaida mai wahalar ganewa, wato mutanen nan ba iya miyagun ƙwayoyi suke safara ba, da akwai wani abun suke bayan wannan. Idan har tunanina ya zo daidai har da yara da 'yan mata suke safara, domin kuwa ƙungiya ce ta masu alamar cinnaka. Mu koma ofis, tabbas akwai a hannun Michael ɗin, mu je mu gani.
Akwai kuwa zanen a hannunsa. Riƙe kansa Kabir ya ce, "Wannan babban case ne, dole mu nemi jami'ai na musamman, domin kuwa ba za mu saurara wa duk wanda muka samu yana da hannu a cikin wannan ƙungiyar ba, ko da kuwa waye shi." Washegari da safe na hango Nasirin ɗauke da tulu ita da Indo sun ɗauko ruwa suna dawowa. Taɗinsu suke gwanin sha'awa domin shaƙuwar Indo da Nasirin ta wuce a kira ta da abota, sai dai a ce aminta. Junguda da ke biye da su ne a baya, wanda su ba san da hakan ba yana biye da su. ‘Yar gwal ce ta taho ta gabansu za ta wuce hanyar Nasirin ta yiwo kawai saboda neman magana. Ita dai burinta ta ga ta yi wa Nasirin asarar tulunta. Ganin haka da Nasirin ta yi ne ya sa ta kauce daga hanyar ta koma gefe. Ƙara biyo ta ‘yar gwal ta yi da ƙarfi ta buge Nasirin. Kafin Indo ta ankara Nasirin da tulun sun je ƙasa. Shi kam ma tulu ba a maganarsa domin kuwa ya yi raga-raga ya fashe. Cikowa idon Nasirin ya yi da hawaye ta kasa magana sai kallon ‘yar gwal da take sheƙa mata dariya. Indo ce ta ce, "Haba ‘yar gwal, ki duba fa abin da kika mata. Duk hanyar da take wajen nan bai ishe ki ba sai kin biyo ta wajenta." Ko kafin ‘yar gwal ta yi magana ta ji an haɗa ta da bango, shaƙe mata wuya Jungudu ya yi sai da idon ya firfito. Ƙafafuwanta ya kwasa ya ƙasa da ita, ji kake gum ‘yar gwal ta sha ƙasa. Da ƙarfi ya taka ƙafafuwan nata ƙaƙas ƙaƙas ƙafafun ‘yar gwal suka karye. Cikin magana ta mashaya ya ce, "Wannan kaɗan ma kika gani, idan ba ki fita harkar Nasirin ba sassara ki zan yi." Cikin ɓacin rai Nasirin ta wanka wa Jungudu mari, zaro idonta Indo ta yi tare da riƙe bakinta. "Me yasa ka karya min ‘yar uwata? Ko me ma ta min ai mun fi kusa." Shafa inda Nasirin ta mare shi ya tare da yi wa hannunsa kiss ya ce, "Na ji daɗin wannan marin da kika mun, ko ba komai zan yi farin ciki. Hannun masoyiyata ya taɓa fuskata." Jijjiga ‘yar gwal Nasirin take yi cikin tashin hankali take cewa, "Ki yi haƙuri ki miƙe don Allah mu je gida." Sunkuyawa Indo ta ce ba fa za ta iya tashi ba domin kuwa ta karye. Abin da ya fi kawai ki tsaya a nan na je na kira mama. Ɗago idanunta da suka rine suka koma kalar ja ta yi ta ce, "Na shiga uku Indo, Jungudu ya ja min masifa, ni ma mama karya ni za ta yi. Wallahi yau babu mai ƙwata ta a hannun mama sai Allah." Kin gama magana tun da kika ce Allah, bari na je na kira maman na dawo, ina ga hakan zai fi tsayawa ɓata lokacin da muke. Bayan tafiyar Indo ne kiran mama Nasirin ta ɗago ‘yar gwal ta ɗaura a saman cinyarta sai sannu take mata tana ci gaba da kuka mai tsuma zuciya. Ita kuwa ‘yar gwal azaba ma ya hana ta kuka, ita kaɗai ta san me take ji a ƙafarta. Suna cikin wani halin ne mama ta taho a guje ta sunkuya a kan ‘yar gwal tana cewa, "Me ya same ki Amina da ke haka?" Da ke haka asalin sunan ‘yar gwal yake. Wa ya karya ki, ki faɗa min mana kin yi shiru. Hawaye ne kawai suke zubowa a idon ‘yar gwal domin kuwa ba ta da bakin magana. Sunkuyawa mama ta yi ta goyi ‘yarta suka yi gida. A ƙofar gida suka samu Baba yana zaune riƙe da carbi yana tasbihi. Da sauri ya tashi ya ce, "Lafiya Salama, me ya samu Aminatu?" "Malam, kawai ka je ka kira Malam Iro mai ɗaurin karaya. Na ji an ce ya dawo daga birni kuma ɗaurinsa ya fi kyau." "Subhanallah, bari na je na kira shi yanzun nan, ki shiga bari na je." Baba da Malam Iro tare suka shigo cikin gidan cikin ƙwarewa. Malam Iro ya ɗaura ƙafar ‘yar gwal yayin da ta ci baƙar azaba a wajen ɗaurin. Kuɗi 4,000 Baba ya ba shi amma Malam Iro ya ƙi karɓa ya ce, "Ai Malam Musa ka fi ƙarfin na karɓi kuɗinka, ka bar shi kawai, ni dai fata na ɗaurin ya yi kyau." "Na gode sosai Malam Iro. Mutanen da ka haɗa ni da su gidan da kake aiki a can birni kafin na dawo sun ce min za su turo ɗansu ya zo ya ga wajen zamana da kuma yanayin kiwon nawa, kuma har yanzu na ji shiru babu labarinsa." Dariya Malam Iro ya ce, "Oh, Kabiru ne, kar ka damu zai zo, ka san yaron jami'in tsaro ne babba, bai cika zama a cikin wannan ƙasar tamu ta Najeriya ba, Kullum yana sama kamar tsuntsu yana hanyar ƙasashen waje. Yanzu haka idan ta ɗauro baya ƙasar nan, amma tun da suka ce zai zo to zai zo ɗin. Shi kenan Malam Iro, Allah ya kawo sa lafiya. Ni ma hankalina zai fi kwanciya ya zo ya ga inda nake zaune. Mutanen ba su da matsala fa, tun da suka ce zai zo zai zo, ni ma da kake ganina ba zan koma birni ba sai ya zo mu koma tare. Shi kenan mu je, ni ma wajen Gwaggo nake son zuwa, rabona da ita tun jiya, ina son ma na biya ta lambun Malam Sale tun da na dawo shi ma ba mu samu mun haɗu ba. Tare suka fice inda Baba ya fara biyawa lambun Malam Sale. Ta uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku, nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.